Masu zanga-zanga sun mamaye ofishin jam'iyyar APC na ƙasa, inda suka buƙaci Ganduje da ya yi murabus. Tsohon mataimakin gwamna Akeredolu ya lashe zaɓen fidda gwani na gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Ondo. Kamfanonin sadarwa a Najeriya na shirin ƙara kuɗin kiran wayar salula. Mutane da dama ne suka maƙale yayin da wani gini ya ruguje a jihar Kano. 'Yan sanda a ƙasar Jamus sun kama wasu 'yan Najeriya 11 da laifin zamba. A fagen wasanni kuma za ku cewa ɗan wasan tennis Rafael Nadal ya fara bankwana da gasar Madrid Open. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Wata sabuwar zanga-zanga ta ɓarke a sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa da ke Abuja, inda masu zanga-zangar suka buƙaci Abdullahi Umar Ganduje da ya yi murabus daga muƙaminsa na shugaban jam'iyyar na ƙasa. Masu zanga-zangar ƙarƙashin ƙungiyar Concerned North Central APC Stakeholders sun ce mamayar da Ganduje ya yi a ofishin shugaban na ƙasa ya saɓa wa tsarin shiya-shiya na jam'iyyar. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Maryam Bashir Makama na da ƙarshen rahoton.
Da suke zantawa da manema labarai a Abuja a ranar Alhamis ne masu zanga-zangar sun ce buƙatar tasu ta biyo baya bayan dakatarwar da wani ɓangaren shugabannin unguwarsa suka yi a kwanakin baya da suke zargin karɓar cin hanci da gwamnatin jihar Kano ta yi masa. Masu zanga-zangar sun yi kira ga Shugaban ƙasa Bola Tinubu da Sakataren Gwamnatin Tarayya George Akume da su duba yiwuwar mayar da shugabancin jam'iyyar zuwa yankin Arewa ta Tsakiya. Muhammad Mahmud Sambo, wanda ya jagoranci masu zanga-zangar, ya ce ba kamar shugabannin jam'iyyar APC na jihohi 37 ba, al'ummarsa a yankin Arewa ta Tsakiya sun kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa da shugaban na ƙasa tare da neman ya yi murabus a cikin gaggawa. Labaran Al'umma TV, Maryam Bashir Makama.
Tsohon mataimakin gwamnan jihar Ondo, Ajayi Agboola, ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP a jihar. Agboola ya samu ƙuri'u 264 a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da aka gudanar a ranar Alhamis 25 ga watan Afrilun shekarar 2024. Sai kuma tsohon ɗan majalisar wakilai Kolade Akinjo, wanda ya zo na biyu a zaɓen, ya samu ƙuri'u 157. Agboola shi ne tsohon mataimakin gwamna ga marigayi Rotimi Akeredolu kafin su raba gari da juna sakamakon rashin jituwar da ba a daidaita su ba. Yunƙurin tsige Ajayi yayin rikicin da ya ɓarke tsakaninsu da marigayi Akeredolu ya ci tura. Ajayi zai fafata da wani mataimakin Akeredolu kuma gwamna mai ci, Lucky Aiyedatiwa, wanda shi ne ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar da Lahadi. Aiyedatiwa ya samu ƙuri'u 48,569 a zaɓen fidda gwani, inda ya doke abokin hamayyarsa Mayowa Akinfolarin, wanda ya samu ƙuri'u 15,343 a zaɓen. Olusola Okene ya zo na uku da ƙuri'u 14,865. 'Yan Najeriya za su ƙara biyan kuɗin kiran waya yayin da kamfanonin sadarwa kamar su Glo, MTN, Airtel da sauransu ke yunƙurin ƙara kuɗin haraji. Kuɗaɗen shiga na kamfanonin sadarwa na Mobile Network Operators a Najeriya kamar Globacom, 9mobile, MTN da Airtel sun nemi gwamnatin tarayya da ta sauƙaƙa tattaunawa mai ma'ana a masana'antar. A cewar hukumar Telecos, tsarin kula da farashin na yanzu bai dace da yanayin tattalin arziki ba. Hukumar ta nemi taimakon gwamnatin tarayya don magance ƙalubalen farashin. Wakilinmu Muhammad Sani na da ƙarshen rahoton.
Kamfanonin sadarwa guda huɗu sun ce su kaɗai ne ba su yi nazari kan farashinsu ba, wanda ke barazana ga ɗorewar masana'antar da kuma yiwuwar zubar da ƙwarin gwiwar masu zuba jari. A wata sanarwar haɗin gwiwa da Ƙungiyar Kamfanonin Sadarwa ta Najeriya (ALTON) da Ƙungiyar Kamfanonin Sadarwa ta Najeriya (ATCON) suka fitar, mai ɗauke da sa hannun Shugaban ALTON, Mr. Gbenga Adebayo, da Shugaban ATCON, Mr. Tony Emefiele, ya ce ba a yi wani nazarin farashi na gaba ɗaya ba a cikin shekaru 11 da suka gabata. Sun danganta rashin ƙaruwar ga matsaloli da suka shafi Ƙa'idoji. Duk da mummunar guguwar tattalin arzikin masana'antar sadarwa da ta kasance masana'anta tilo da har yanzu ba ta sake nazarin tsarin farashin kiran waya na gaba ɗaya ba a cikin shekaru 11 da suka gabata. Gwamnati na buƙatar sauƙaƙe tattaunawa mai ma'ana tare da masu ruwa da tsaki na masana'antu don magance ƙalubalen farashin da kuma kafa tsari mai ma'ana. Kazalika, kamfanonin sadarwa sun nuna damuwa kan yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa, inda ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɓullo da matakan da za a ɗauka don magance matsalar. Hukumar ta ce hare-hare a kan hasumiya, igiyoyin fiber optic da sauran muhimman kadarori suna lalata ayyukan sadarwa kuma suna haifar da asarar kuɗi mai yawa ga kamfanonin. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ya'u, Labaran Al'umma.
Kuna kallon labarun ne da gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ga muhimman kanun labarun. Masu zanga-zanga sun mamaye ofishin jam'iyyar APC na ƙasa, inda suka buƙaci Ganduje ya yi murabus. Tsohon mataimakin gwamna Akeredolu ya lashe zaɓen fidda gwani na gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Ondo. Kamfanonin sadarwa a Najeriya na shirin ƙara kuɗin kiran wayar salula. Haka ma kun cewa mutane da dama ne suka makale a ginin da ya ruguje a jihar Kano. A kashi na biyu idan muka dawo, za ku cewa 'yan sanda a ƙasar Jamus sun kama wasu 'yan Najeriya 11 da laifin zamba. Ɗan wasan tennis Rafael Nadal ya fara bankwana da gasar Madrid Open. A dakace mu. Barkamu da dawowa. Da safiyar yau Juma'a ne wani gini ya rufta da wasu ma'aikata da ba a tantance adadinsu ba a unguwar Kuntau da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Wasu majiyoyi sun ce akalla mutane 11 ne suka makale a ƙarƙashin ɓuraɓuguzan ginin. Jami'an hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa sun garzaya da wasu mutane biyu da aka ceto zuwa asibiti. Ana ci gaba da tono wasu gawawwaki wanda har yanzu ba a tantance adadinsu ba. 'Yan bindiga sun kashe wani kwamandan soji da ke Sabon Garin Ɗan Ali a ƙaramar hukumar mulkin Ɗan Musa a jihar Katsina a wani harin kwanton ɓauna da aka kai musu. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hawwa'u Kabir na da ƙarshen rahoton.
Majiyoyi sun ce lamarin ya faru ne da yammacin ranar Alhamis, kuma an ajiye gawar marigayin a wani asibiti a Katsina. Majiya mai tushe ta tabbatar da cewa an yi wa kwamandan kwanton ɓauna ne a ƙauyen Malali da ke ƙaramar hukumar Ƙanƙara, inda aka kira shi da ya bayar da gudunmawa domin daƙile harin da aka kai ƙauyen. Ƙauyen Malali yana kan titin Zangon Fawwa, kuma yankin gaba ɗaya 'yan fashi sun ƙwace. A duk lokacin da aka kai hari, al'umma sukan nemi a ba su tallafi daga jami'an tsaro na sansanin Maraban Ɗan Ali. Wannan sabon kwamandan zai mayar da martani cikin gaggawa. Ƙarshen rahoton kenan, Hauwa'u Kabiru, Labaran Al'umma.
'Yan sanda a ƙasar Jamus sun ce sun kama wasu mutane 11 da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne a Najeriya da ke da hannu wajen zamba cikin aminci. Wata sanarwa da hukumar 'yan sandan Bavaria ta fitar ta ce ƙungiyar Black Axe ta shiga cikin ƙasashen duniya wajen aikata laifuka da dama, tare da mai da hankali a Jamus kan zamba na soyayya da kuma karkatar da kuɗaɗe. 'Yan sanda sun ce an samu wasu ƙararraki 450 na zamba a yankin Bavaria a shekarar 2023, inda aka samu asarar da ta kai Euro miliyan 5.300 da kuma dala miliyan 5.700. Waɗanda ake zargin, wanda dukkansu suna da shaidar zama 'yan Najeriya kuma shekarunsu tsakanin 29 ne zuwa 53, an kama su ne a wani samame da aka yi a faɗin ƙasar. Yanzu kuma sai fagen wasanni.
Rafael Nadal ya fara bankwana da gasar Madrid Open da nasara kai tsaye a kan matashin ɗan ƙasar Amurka Darwin Blanch. Zakaran na Spain sau biyar, wanda ya nuna cewa yana shirin yin ritaya bayan kakar wasa ta 2024, ya ɗauki mintuna 63 kacal kafin ya ci 6-1 da 6-0. Ɗan wasan mai shekaru 37 ya ce a wannan makon zai buga gasar French Open ne kawai a wata mai zuwa idan ya ji zai iya gasa. Nadal zai kara da ɗan ƙasar Australia Alex de Minaur, wanda ya doke shi a zagaye na biyu na gasar Barcelona a makon jiya, a zagaye na gaba. Haka kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta lallasa Brighton da ci 4-0.
Yayin da Phil Foden ya zura ƙwallaye biyu a raga, wanda hakan ya ba su neman gasar Firimiya zuwa maki ɗaya tsakanin ta da ƙungiyar Arsenal a ranar Alhamis. Ɗan wasan gaba na Ingila Foden ya zura ƙwallaye biyu kafin a tafi hutun rabin lokaci, inda ya sanya sakamako babu shakka. Julian Alvarez ya kawo ƙarshen zura ƙwallaye a raga bayan an dawo hutun rabin lokaci. Ƙarshen fagen wasanni kenan, Muhammad Sani, labaran al'umma.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Masu zanga-zanga sun mamaye ofishin jam'iyyar APC na ƙasa, inda suka buƙaci Ganduje da ya yi murabus. Haka makon cewa tsohon mataimakin gwamna Akeredolu ya lashe zaɓen fidda gwani na gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Ondo. Kun ji cewa kamfanonin sadarwa a Najeriya na shirin ƙara kuɗin kiran wayar salula. Mutane da dama ne suka makale yayin da gini ya ruguje a jihar Kano. Haka makon cewa 'yan sanda a ƙasar Jamus sun kama wasu 'yan Najeriya 11 da laifin zamba. Da ƙarshe kuma kun ji cewa ɗan wasan tennis Rafael Nadal ya fara bankwana da gasar Madrid Open. Amma da waɗanda suka hidimar labarun, sai ne na fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.